Yanzu na fara.
Na san na Sarkin Hausawa COE Maru.
Gari ya waye, mai saurare, assalamu alaikum, barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Gari ya Waye da ya saba zo muku a ranar Asabar da Lahadi domin tattaunawa akan al'amura da suka shafi rayuwa gaba ɗaya. A cikin shirin ne muke gayyato masu ruwa da tsaki, masu fashin baki akan maudu'in da za mu tattauna domin ƙarin haske, ƙarin bayani, jan kunne da jan hankali akan maudu'in. Haka zalika mukan tattauna da mu da ku domin samun mafita a cikin al'umma. Sunana Aminu Garba Gusau, mai gabatar da shirin a yau kuma kai tsaye. Tare da ni akwai tsohon ɗalibin jami'ar tarayya da ke nan garin Gusau, wato FUG, Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, kuma a sarkin Hausawa a lokacin da ya karatu a kwalejin horar da ɗalibai ta COE Maru. Muna maka barka da shigowa.
To, ina maka da masu sauraron mu barka da wannan lokaci.
Na mai saurare, kamar yadda aka ji, a yau za mu tattauna akan maudu'i mai suna wato Ranar Hausa ta Duniya. Kuma ranar tana gudana ne a ranar 26 ga watan Agusta kowace shekara, wanda idan muka yi wato lalabe ko muka abin nan, jiya ne ranar ta kama. Saboda muhimmancin wannan rana muka ga ya dace a tattauna ta a wannan rana. Kamar yadda aka sani, harshen Hausa na ɗaya daga cikin manyan harsuna na duniya masu matuƙar muhimmanci, wanda kusan faɗin duniyar nan duk inda ka tafi za ka ga ana tattauna harshen Hausa, kuma za ka samu Hausawa saboda ɗimbin tarihi da muhimmancin da ke da al'adu da rayuwar wato Malam Bahaushe da harshen Hausa. Malam Abdulmalik Sa'idu, muna maka wato muna ƙara yi maka barka shigowa a cikin wannan ɗaki, kuma ka ji maudu'in da za mu tattauna a yau. Tun da farko za mu so mu ji ita wannan rana ta Hausa ta duniya wadda ta kama 26 ga watan Agusta, jiya kenan, me ta ƙunsa?
To, a wannan rana da ake gabatarwa a dukkanin ranar 26 ga watan bakwai, ko in ce ga watan takwas na kowace shekara, rana ce wadda da farko za mu ce wani matashi ɗan uwanmu ya fara ƙirƙira.
Na'am.
Da yake ya kasance yana da ra'ayi na harshen Hausa, bayan zama ne Bahaushe, ya ƙirƙire ta. Ya yi ƙirƙire ta, yanzu ana amfani da kafafen sada zumunta. To just kawai rana sai tunanin cewa to tun da akwai ranaku na abubuwa da ba su ma kai amfanin harshen Hausa ba, to don me za a ce babu ranar Hausa ta duniya?
Na'am.
To daga lokacin sai kawai sai ya fara rubutu a feji ne na Twitter da Facebook akan ranar Hausa ya kamata a kaza kaza dai. To don ranar ta zo, za ka ga cewa za a ta kawo karin maganganu da ƙila wasu 'yan bukukuwa a wurare da dama akan ranar, salon magana, karin magana, azancin magana da tarihin Hausa da irin muhimmancin da Hausa take da ishiya da faɗaɗar da harshen Hausa ta yi da kuma irin ƙalubalen da harshen Hausa ke fuskanta da kuma hanyoyin da za a bi domin magance shi.
Wasu salon magana da sauransu.
Wanda a wannan ranar kusan, ko in ce a jiya, kusan ƙasashe da dama an gudanar da wannan biki na ranar Hausa. Abin da zai baka mamaki, kusan ma ƙasashen za ka ga akwai irin su Turkiyya, akwai kuma irin su Faransa, akwai irin su Ingila, akwai irin su America, akwai irin su China. To kaga idan an ce Najeriya da Nijar na a tushen Hausa.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan ranaku, ko in ce irin wannan rana, babban abin da ake shine akan tattauna akan harshen Hausa, me ya ƙunsa, wani irin faɗaɗa ya, sannan menene alfanun shi riƙe harshen da ma al'ada ta Bahaushe.
Kusan wannan shine
Shine abin da ranar ta kunsa. To Malam Abdulmalik, mun ji abin da ta kunsa. Daga cikin bayanin ka dama ka faɗi abin da muke son mu yi tambaya. Menene muhimmancin wato ita wannan rana?
To, muhimmanci da dama ko kila duk da cewa har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya bata riga ta tabbatar da wannan ranar ba a matsayin ranar da take a hukumance gare su, wadda za a sa da rana ta ce yau ce ranar Hausa ta duniya. Amma dai amfaninta, ko in ce wasu daga cikin amfaninta, shine akwai daɗaɗɗun karuran maganganu waɗanda akan tattauna su a kafafen sada zumunta. Misali, zan ce kila kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kai ko ku kawo karkarin maganganu waɗanda kun ka sani a cikin al'ummarku. To nan za ka ga kowa zai ta kawo karin maganganu, za ka ga mai biya comment ɗin mutane zai ga cewa akwai kare-karen maganganu wanda shi bai ma taɓa ganin su ba. Wani kuma ko ya taɓa jin su, to ya mance da su ba. To kaga haka da ana tuna ma juna. Sannan kuma akwai wanda ka taskace abubuwan da suke gani, wanda kuma akwai misali, bari misali kamar abin da kila bikin da faru ya a Turkiya. Za ka ga kusan duk waɗanda Hausawa ne an ka taru. Babban abin da an ka shi za a ce to ko da gaisuwa ce a zo a yi da harshen Hausa. To za ka ga wani kila zai daɗe, saboda kila ƙasar Turkiya ba ƙasar Hausawa ba ce, kafin ka ga Bahaushe sai an daɗe. To za ka ga kila irin nan ne zai ƙara muku danƙon zumunci tare da kuma tattauna harshen da kuma tabbatar da cewa harshe yana da muhimmanci ku kan ku gare ku, musamman tunda za ku zo da ɗayan ku can ba Hausa ake yi ba. Kaga duk wanda ya zo ne zai ga cewa lalle tabbas harshen gano ya kamata a ce na iya shi, ko da dan baɗe idan mun dawo to zan iya magana da shi wannan harshen. To sannan baya ga haka ne, manyan-manyan malamai, malamanmu na jami'a, za ka ga akwai wurare da suke gabatar da muƙalu, wanda misali shirin Ra'ayi Riga na shekaran jiya Juma'a ya tattauna akan wannan rana ta ranar Hausa, wadda malaminmu Profesa Bunza yana ɗaya daga cikin manyan baƙin da sun kai fashin baƙi akan wannan ranar, wanda a nan ya faɗi irin girman da aka harshen Hausa, irin tasirin shi a cikin al'umma, da kuma irin ƙalubalen da harshen ke fuskanta, da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a shawo kan waɗannan matsalolin, da kuma irin muhimmanci na ga shi Bahaushe ya yi alfahari da wannan shine harshe ne, da kuma mu ɗalibai na Hausa mu tashi tsaye wajen nazari da kuma ƙoƙarin kare ƙa'idoda, ko in ce alamomi da kuma ƙa'idojin rubutun harshen Hausa da kuma magana da harshen a duk inda muka samu kanmu.
Na'am. Malam Abdulmalik, cikin bayanin ka tun a farko ka nuna cewa ita wannan rana ba ta da bagire a Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda sauran ranaku waɗanda manyan ƙasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya suke warewa a duk faɗin duniya, idan rana ta zagayo ana tattaunawa ko a yi bukukuwa ko wani abu mata da kama da wannan. Ta wace hanya ce ita wannan rana za ta samu wannan muhimmanci?
Alhamdulillahi. Hausawa muna da matuƙar yawa a duniya. Duk da ma ana ganin cewa harshen Hausa shine harshe na, ina ganin na 11 a duniya gabaki ɗaya wanda ake amfani da shi. In ka ɗebe harshen Mandari wanda al'ummar ƙasar China suke amfani da shi, wanda shine na farko. To idan ka biyo ka zo ga English, ka zo ga Larabci da sauran Indiyanci, Hindu annaniya da sauran harsuna, to za ka ga shi a na 11 a duniya. To kaga harshen ke yana da matuƙar faɗi. To kaga idan mu Hausawa mun ka nuna harshen yana da matuƙar muhimmanci gare mu, muna rubutu gare shi a kafafen sada zumunta, muna faɗin, muna rubuta ƙila ranar Hausa, muna hashtag, to za ka ga yawan ma mention ɗin ne za a yi zai ja hankalin duniya a ga cewa lalle wannan harshen ya kamata a ƙara muhimmanta shi. To kuma muhimmanta harshen muhimmanta al'ummar Hausa ne, muhimmanta 'yan Najeriya ne, muhimmanta 'yan Nijar ne, muhimmanta ma Afirka ce baki ɗaya. Kasancewar kusan harshen shine harshe na farko wanda yawan al'umma a Afirka baki ɗaya, in ka ɗebe duk da a wasu na ganin cewa kamar Kiswahili shine na gaba kuma, amma dai mafi wanda an ka yawan magana shiya to Hausa ce. Ko shi Kiswahili yawanci wanda aka sa shi gaba saboda akwai ƙasashen da ke magana da shiya A matsayin harshen hukuma a ƙasashen. To amma shi Hausa, kasancewar babu ƙasar da za a yi, kasancewar mulkin mallaka da an ka muna, ƙila da za ka ga Najeriya da Nijar, dole a ce shi ne a harshen hukuma a gare mu. To kaga irin wannan zai ƙara haɓaka ya zamanto a ƙila mulkin mallakan da har yanzu ake ci gaba da muna na cewa shi, ko in ce Turanci shine harshen hukuma, ya kau, ya zamanto a fatan watan wata rana harshen Hausa ya zamanto harshen hukuma a Najeriya da Nijar da ma wasu ƙasashe.
Na'am. Aka ce matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Kuma gashi ita wannan rana ta Hausa, kamar yadda ka yi bayani, matasa suna amfani da ita ta kafafen sada zumunta wajen wato yaɗa ta da nuna muhimmancinta da sauransu. Kuma al'adu suna da matuƙar tasiri waɗanda suke bayyana mutum shi waye ko kuma suke haɓaka harshe. Ita wannan rana, ta wace hanya ce waɗannan matasa, ba a Najeriya kaɗai ba, saboda yanzu an waye, ana ganin ci gaban zamani yana da alaƙa da waɗannan kafafe na sada zumunta. Menene kiranka ga matasa wajen ganin tashin su tsaye su ƙara haɓaka harshen Hausa da al'adunsa domin wato ita wannan rana ta samu karɓuwa musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya da manyan ƙasashe don ta gwada wato tsawo da sauran ranakun da aka aminta da su a irin wannan?
Alhamdulillahi, duk da cewa malamanmu kusan su na fara ba harshen Hausa gudunmawa 100% domin ganin cewa sun kare harshen, sun taskace shi, sun yi bincike-bincike da dama a cikin harshen, wanda duk wani abu da aka so ka karanta da harshen Hausa kusan sun rubuta shi sun aje. Za ka yi nazarin ka yanzu kusan a sauƙaƙe, wanda a shekarun da sun ka wuce za ka ga da harshen Turanci an ka ma rubuta ita kanta Hausa saboda Turawa na yi. To amma kamar yadda faɗa maka cewa wanda ya ƙirƙira ma ranar Bahaushe ne. Wai, ni kuna ce Bahaushe ne, matashi ne. To ka kenan ɗaya daga cikin annan ne kenan matashi na iya zuwa daga gare shi a fara ya ƙirƙiro abu kuma duniya ta karɓe shi, tunda duk malamai, farfesoshi da duk wani Bahaushe ya yarda kuma ya bi kuma yana alfahari da ranar Hausa. To hanyar da mu Hausawa za mu bi shine, na farko dai, maganar gaskiya yanzu muna da ƙarancin kishin harshen, musamman a wurin nazari ne. Duk da akwai damammaki da dama wanda ya karanci harshen Hausa zai samu ayyuka ko ma ya dogara da kansa. To amma sai ka ga cewa wani ma a jami'a ko a kwalejojin ilimi in yana karatun Hausa sai ka ji ana cewa, ko kuma ka ji yana ma kunyar ya faɗi cewa shi Hausa ya karanta ko kuma Hausa yake karatu. Saboda wasu ana ganin cewa duk wanda an ka ba nazarin harshen kamar wanda bai da ƙoƙari ne ko kuma bai gane komi ne an ka ba shi.
Ko idan ya je neman admission ya kasa samu sai ce a bashi ko Hausa ce.
Ko Hausa ce.
Kuma idan ya shigo ciki sai ya gano ba kanwar lasa
ba. Kanwar, mu yana ta kanwar lasa ce tun da bakin gwargwado ita mun kai kuma ita muke yi kuma ita za mu ci gaba da yi insha Allah. To gaskiya kamata mu zo mu ƙara kishin harshen mu. Domin za ka ga cewa ko a kafafen watsa labarai ka shiga, idan ka yi rubutu da Hausa, ka yi kure 30, kana iya ganin a kwana 30 ba wanda zai shiga ya ce maka wane ka yi kuskure wuri kaza. Amma da zarar ka ɗauki Turanci ka yi kuskure guda ga sentence, za ka ga an yi maka ru, ka yi kuskure, ka yi kaza, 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 kaza. To kaga mun ma mai da hankali ga harshen Nasara wanda muna yi ne kamar har yanzu ana ci gaba da mulkin mallaka. To amma ba mu mai da hankali akan namu ba. To don haka ya kamata matasanmu mu hankalta cewa dukkanin harsunan duniya kusan duk ɗaya ne in ka ɗebe Larabci da an ka sauka da shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yare ne, yaren Alƙur'ani, yaren 'yan aljanna, shine harshen da ke kowane harshe a duniya. Amma in ka ɗebe su, babu wani harshe da ya harshen kar haka da shi, kowane harshe ne. To musamman mu na Hausa da Allah ya ba mu hazaƙa da zalaƙa na ƙila ƙoƙarin ganin cewa duk wani abu ya shigo mun hausantar da shi ya.
To ya kamata mu tashi tsaye akai wurin nazari ne da kuma taskance shi da kuma ƙoƙarin in ma rubutu ne mu kyautata rubutunmu da harshen Hausa tare da ƙoƙari. Duk da alhamdulillahi lokacin da muna 'yan yara ƙanana za ka ga cewa ɓangaren shiga ta al'ada abun ya yi ƙaranci. Za ka ga da wahala ka ga matashi ƙila ya sa babbar riga ko kuma ya sa riga da wando wai da hulla lahiya lau shiga ta Hausawa. Amma yanzu abun gaskiya an ci gaba ƙwarai. Za ka ga kusan matasanmu babbar shigar da suke yi ƙila su yi wanka na ƙwarai shine su sa ƙila kaya kaftani, su kawo hulla mai kyau, su kawo hulla ta Hausawa su sa, wanda duk inda aka ga wannan ba sai an ce wane ne ba, za a ce wannan Bahaushe ne. To gaskiya nan an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma yawanci riƙon sakainar kashi da muke ma harshen wajen abin da ya shahi rubutu ne yana cikin abin da ke sa waɗanda ba su iya harshen ba, ba su yi nazari ne ba, su zo suna rubuce-rubuce da harshen, ya zamanto wani ma in zo karantawa ya kasa fahimtar ma abin da anka rubuta. Misali a allunan talla, wani bi ko ire-iren mu da ɗaliban Hausa da kuma ƙila ma malamanmu, wani bi idan anka yi rubutu na wani allon talla ko wata muƙala ko wata ƙasida ko wani saƙo da ake so a isar, sai ka ga mun kasa karanta abun, ba kuma dan an yi rubutun ba ne da wani karin harshe na wani ɓangare ko kuma na wani yanki ba, sai dai saboda ba a yi shi ba ne akan ƙa'idar da harshen Hausa ya tsara na a yi rubutu da shi ya. Wanda wannan ga waɗanda ba su karanci harshen ba yana cikin abin da ke taka muhimmiyar rawa gare su wajen kasa fahimtar saƙon da ake son a isar, har ya kai ga cewa ƙila sun ji ba su ma son su yi karatu, su karanta abin da anka rubuta da Hausa. Misali, wayoyinmu na salula, idan mun ka diba za mu ga akwai harshen Hausa gare su wasu, amma sai ka ga musamman wasu sai ka ga cewa ba ka ma iya mai da ka mai da wayarka da Hausa, gwamma ma ka batta da Turancin, ka hi fahimta abin da anka rubuta duk da harshen Hausa ɗin na harshen ka. Wannan ya samo asali ne saboda rashin ƙila dama da kuma ƙila waɗanda sun ka sa harshen a cikin wayar ba ainihin Hausawa ba ne, ba su iya harshen ba, kuma ba su biɗo waɗanda iya harshen sun ka tsara masu yadda ya kamata a ce ta kasance ba.
A mataki na ƙasa, wato nan gida Najeriya, mun ji a can sama irin ƙoƙarin da ya kamata a yi wajen ganin ita wannan rana ta samu karɓuwa. Shin ko ta samu karɓuwa a mataki na ƙasa, ma'ana a hukumance?
Gaskiya a hukumance har ita bata samu karɓuwa ba. Me ya bata samu karɓuwa ba? Har yanzu da yake ka ga ƙasa ga shekara 10 ne da ƙirƙiro abun. To har yanzu ana nan dai ana ta faɗi tashi, ganin ana ta sanar da irin dai babban dai abin da aka yi shine bukukuwa na ƙila misali mu za mu tara abokanmu ko kuma mutane mu ce ƙila Gusau za a ranar Hausa a yau. To ƙila za mu samu wani shehin malami ya muna fashin baƙi akan shi harshen Hausa ɗin, da kuma ƙila mu yi wasu abubuwa da shahi shi a harshen Hausa ɗin. Amma dai gaskiya ko a matakin ƙasa gaskiya bata samu karɓuwa ba da za a ce ga yau an ware ko kuma ƙila an ba da hutu ko kuma an ware a wannan rana a matsayin ranar Hausa, ko kuma ita ƙasar ta shirya wani muhimmin taro ko kuma taron faɗakarwa akan ita wannan ranar ta Hausa, gaskiya ba a yi ba.
Na'am, menene hasashenka game da wannan?
To, abin da hasashe na nan zuwa gaba kaɗan insha Allahu, muna hasashen ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin za ta ware wannan rana a matsayin ranar da za ta sa a cikin jerin ranakunta na duniya, wanda wannan zai ƙara taimakawa wajen bunƙasar harshen da kuma sa ƙasashe su kansu su ƙara ɗaukar harshen da matuƙar muhimmanci. Duk da alhamdulillahi kusan kullum harshen ƙara samun ɗaukaka ya kai da girma da kuma bunƙasa. Fata na watan wata rana harshen Hausa ya zamanto ɗaya daga cikin harsunan da ƙila, duk da yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya ana magana da Hausa. To watan wata rana muna fata ya zamanto a ce Najeriya ya zamanto harshen hukuma ɗinmu wanda ake kira da official language ɗinmu, madadin Turanci wanda sanadiyar mulkin mallaka da anka mana a Najeriya yake ci gaba da zama official language ɗinmu, wanda kuma ya zama ya muna azargagi ga wuya, ya hana mu mu sheƙa, ya hana yaranmu su gane, ya hana mu mu gane karatun ma da ake yi. To ya zamanto ya kau, a ce da Hausa za a rinƙa karantarwa A dukkanin makarantun mu, sannan ne da kuma Hausa za a rinka maganganu a dukkanin inda za a yi wani taro na hukuma. Shi a fatan mu.
To madalla, kafin mu je mu dawo mu ji ƙalubale na ita da wannan rana take fuskanta, za mu je ga mai gabatarwa mu ɗauki saƙonni. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka. To madalla, a gaida mai gabatarwa Jamilu Nuhu Musa Zurmi da ka ɗauka mana waɗannan saƙonni. A mai saurare, muna maka lale marhabin da sake dawowa a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye a yau, inda muke tattaunawa akan ranar Hausa ta duniya tare da Abdulmalik Sa'idu Mai Burodi, tsohon ɗalibi a wato jami'a ta Gusau da aka fi sani da suna IPG, kuma sarkin Hausawa a kwalejin horar da ɗalibai ta jihar Zamfara, COE Maru, a lokacin da yana ɗalibi. Mun dai ji bayanuna daga gare shi abubuwan da wannan rana ta ƙunsa, muhimmancinta da hanyoyin da ya kamata a bi domin samun karɓar wannan harshe da matara kama da wannan. Daga ƙarshe, kafin mu buɗe layi, za mu so mu ji dukkanin al'amari yana tafiya da ƙalubale. Wani irin ƙalubale ne ita wannan rana take fuskanta?
To, babban dai ƙalubalen da take fuskanta shine rashin shigowar su hukuma a cikin sha'aninta.
Na'am.
Shi a babban ƙalubalenta kawai. Amma in ka ɗebe shi, kusan ba ta fuskantar kowane ƙalubale, domin dukkanin Hausawa sun yarda da wannan rana, kuma duk ranar ta yi kusan za ka ji a amon ranar. To ka kenan ba ta da ƙila ƙalubale tsakaninmu, sai dai tsakanin hukuma da ita Majalisar Ɗinkin Duniya na ta karɓe ta, ta sa ta a matsayin don ranar duk shekara ta zo irin na ranar, to a yi wani abu na musamman akan harshen.
To masha Allah, 0708710682 da 0704700021 su ne lambobinmu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Alhamdulillah, da Qur'ana kana tare da Aminu Dan Fulani Tazame Kwatarkwashi.
To Malam Aminu, me gudunmawarka a cikin wannan shiri ranar Hausa ta duniya?
To masha Allah, wannan rana dai ina yi ma Hausawa murna da samun wannan rana.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
To amin, sai mu ce Allah shi mai da Hilani Hausawa ko?
Abubuwa muna cewa ne Hillanci ga Hillanci ga Hausa.
Wato kun ƙware mu kenan. To muna godiya Malam Aminu Tazame. 0704700021. Ɗan uwa Aminu Tazame dai yayi addu'a, kuma muna fatan Allah shi karɓa. Wannan ya ƙara nuna Hausa Fulani kenan tare ake. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan mutan Hausa bakwai, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barka da shigowa Isa Salisu in na canka.
Zuwan kenan dan mutan Hausa bakwai, ina ma Malam Abdulmalik fatan alheri, ina mishi barka da zuwa.
To Malam Abdulmalik yana jin ka.
Masha Allah, kuma ina taya dukkan Hausawa fatan alheri da ranar Hausa ta duniya.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alheri.
To amin.
Malam Abdulmalik, ni tambaya garan kwara dai zuwa.
To bismillah.
A mahanga gwargwadon masana sun ta fashin baki akan harshen Hausa. Harshe ne wanda ya riga ya yi fice a duniya. An riga an sani. Kusan duk ƙasashen duniya da suka ci gaba na ji ana Hausa. Kuna tare da ni?
Muna tare da kai.
Masha Allah, to abun mamaki a nan Hausawan ma sun kai har ginin Majalisar Ɗinkin Duniya da yawa, mun san wasu. Akwai irin su Dan Masanin Kano da sauransu, sun yi aiki a can. Har suka dawo gida har lokacin da Allah ya musu wafati, Allah shi ji kansu da gafara.
Amin.
To amma me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta ayyana harshen ba a matsayin harshe na duniya dindindin? Ko yanzu ina sa ran akwai Bahaushiya a ginin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Lalle ita amma mataimakiya.
Kuma majalisa ta ta ƙasa, abun mamaki, Senate da Rep, ya kamata a ce harshen Hausa harshe ne na ƙasa. To dalilin me yasa harshe irin na Hausa mai kusan mabiya masu amfani da shi kusan mutum miliyan 200 da wani abu a duniya, a ce kuma har yau lokaci bai yi ba? Me yake faruwa ne? Shine tambaya ta ga babban bako, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To muna godiya, kuma kai ne mutum na ƙarshe da muke ɗauka kiran ka. Malam Abdulmalik, ka ji bayaninsa, yana mamakin yadda haɓakar harshen Hausa ta haɓaka kuma a ce wato Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ayyana shi ba da kuma Majalisar Ƙasa. Ita ce tambaya ta
biyu. To babban abin da ya sa ba su ayyana shi ba musamman nan a Najeriya shine na farko dai akwai siyasa ta harshe wadda ba harshen Hausa ɗaya annan ba, sannan a ofishin mai a wakila a tsakanin Rep da 'yan Da sanatota, idan ka diba ba Hausa ɗaya a wurin ba, to an ka ce ai maganar harshen wurin a harshen Hausa wurin zai ɗan kawo ƙalubale na wasu kasa fahimta. Kuma officially, ko in ce yanzu a hukumance, harshen Turanci shine a harshen hukuma a Najeriya. Amma dai watan wata rana muna fata Hausa ta zama, ya zamanto ko da baka jin Hausa, sai dai a sama na'urar da za ta fassara ma daga Hausa zuwa yaren da kake ji, ko da a dukkanin majalisun mu biyu na tarayya.
To Allah ya sa. Daga ƙarshe, me za ka ce ma masu saurare, musamman Hausawa, game da wannan rana ta Hausa ta duniya?
Ina masu fata alheri, kuma a ci gaba da a kila to a ci gaba da daraja harshen Hausa.
To masha Allahu, Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, tsohon ɗalibin wato Jami'ar Gusau, muna godiya.